Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji suna da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, sunana Sharif Sani Jambulo. Ni mutumin Kano ne wanda aka haife ni a Limanci cikin Dala Local Government. A nan na tashi na fara yin makarantar allo. Daga makarantar allo na kuma shiga Adakawa Primary School. Bayan na gama Adakawa Primary School, na fara Amidi, amma daga ita mahaifina ya cire ni ya mai da ni a wannan Aliya wata ke nan Shakuci, School for Higher Islamic Studies nan. Bayan na gama ta, na je na University Maiduguri, a nan na sami digiri na na fari. Bayan na gama wannan, na je na yi NYSC ɗina a Plateau State. Bayan wannan na yi ɗan wasu abubuwa a tsakanin Port Harcourt da Lagos. Bayan wannan kuma na zo na zauna a ƙasar Ingila cikin London. Bayan na yi karatu a nan, na koma Sudan, inda na gama na kuma yin wani masters ɗin a nan. Shekaran kuma na fara PhD ɗina a cikin dai Sudan ɗin. Wannan shine karatu na na zamani. Na yi karatun addini da kyau a wajen mahaifina, hasili a gurinsa na haddace Alƙur'ani mai tsarki. Na yi karatun tafsirin Ƙur'ani a gurin Malam Abdullahi Uwaisu. Na yi fikihu, na yi ilimin usulul fikihi, na yi martani na hadisi na Buhari da shauransu, da kuma shi kuma ilmul mustalahul hadisi. Na yi karatuka na addini da yawa a wajen shi Malam Abdullahi Uwaisu. Sannan ne kewaye, tunda ka na je Sudan, to ka samu magana karatun ilimi ne. Na yi kewaye a duniya da yawan gaske. A lardin Turai na je ƙasashe da dama. Haka a na tura Laraba wannan shi ma na je ƙasashe da yawa. Shagala ta akan karatu ta sa na watsake da cewa babu abu madogara irin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko dan ganin rayuwa da na gani daban-daban daban-daban. Duk mutumin da ya je zauna irin nan guraren zai ta auna rayuwa irin ta can da ta musulunci. Wannan kuma awon zai sa ya zaɓi menene ya fi masa daɗi. A wannan shine wannan. Na zo kuma na shagaltu da karantar da mutane ilimin addini tsawon shekaru da yawan gaske. Na karantar da mutane wanda suka haddace Alƙur'ani a gurina suna da yawa. Akwai kuma mutanen da suka yi karatun addini, karatu na littattafai, fiƙihu, hadisi, tafsiri, sira da sauran abubuwa, su ma ba zan san iya adadinsu ba. Na buɗe makarantu na addini da dama a nan Kano da kuma sauran other states. Na kafa ƙungiya wacce ake kiranta Jama'atu Ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wacce na yi yunƙurin in haɗa kan mu al'ummar musulmai don mu kauda gaba ta aƙida. Wanda yake harkar sufanci, ɗariƙu da meto, ya tsaya bisa daidai fahimtarsa. Wanda baya yi yake kan ƙadami na Izala ko Shi'a, shi ma ya tsaya daidai fahimtarsa. Amma mu tabbatar cewar Ubangijinmu ɗaya ne, addinin mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne, alƙiblar mu ɗaya ne, kuma kiyama za mu tashi. Wanda ya samu babban rabo gidan aljanna da ita ɗaya ce. Haka nan duk da dai aljannan sun rabu daban-daban, amma dai ka shiga aljanna ka shiga aljanna. In kuma mutum ya saba makomarsa wuta. Wannan bambance-bambancen ba inda zai kai mu. To sakamakon wannan kewayen ƙungiyar ne shine ta yi faɗi har ta haifar da wannan abun da muke so mu magana a kai. Na kai ta ƙasashe da daman gaske, da daman gaske, da daman gaske. Amma ƙasashenmu da suke a nan kusa-kusa irin su Nijar, Chadi, Cameroon, Ghana, Kwatano, cikin Cote d'Ivoire, a Sudan, Chadi, Egypt, duk ni ne na je na kafa, kuma ta kafa da ƙarfin gaske. Sakamakon haka ne na ƙaƙari yadda za mu yi mu haɗa kanmu, ya zama babu maganar aƙidanci cikin taro na Rasulullahi. Su da shi mai gida ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ruwan dare ne ya daki kowa. Ni'imarsa kuma gamewa ta yi, inuwarsa jawo kowa ta yi, Kiran manzon Allah ya isar wa na ciki da na waje, bai bar mace ba, bai bar namiji ba, bai bar yaro, bai bar tsoho ko tsohuwa ba, bai bar kurma ba balle mai ji, bai bar makaho ba ballantana mai gani. Na rasa yadda zan yi ne wannan, shi na tari wani zama da ake ayyamul muhammadiyyati, amma ba shi na fara fara ba. Wannan kewayen na fara haddasawa na tafiyar takuta baya da shekara 16 kenan. Mu 19 muka fara, muna tafiya abin dariya, ni ma kaina a lokacin dariya nake kanmu. Muna tafi a dokuna milan milan da tutar mu a hannu, mun rubuta sunan manzon Allah. A lokacin ina da girma da 'ya'ya da almajirai, ina da kuma a tsaye nake da kafata. Wani ya kalle ni sai ce, me ya kai mutumin da yin haka? Tunda an san ni ina da ɗan karatu, almajiri ne ni. Ni ko abin da nake hari ina cikin zuciyata shine kowa ya tashi ya so Rasulullah. Shekara ta biyu mun fita mu 30 da kaɗan, ta uku mun fita mu 100 da wani abu. To fa daga ta hudun ne ta kuma gagari kirge na. To sai kasance wannan dugaruruwan daga baya kowa shigowa yake. Bara ana kiyasin mu kusan miliyan 5, bana kuma ni da ku mun gani ya rage kuma mai lissafi lissafi. A muna yi ba da shekara 7 kenan, sai aka yi mana, sai commissioner of police na lokacin ya kira ni cewa da Allah bana kar mi wannan kewayen, saboda ana tunanin akwai firgici na Boko Haram. To wani maimakon mu tsaya a hakan, sai ce to mu yi taro kawai, mu hira yau halayen annabi, gobe jarumtakar Rasulullah, jibi kuma mu magana akan juriya da annabi har ya yada addinin musulunci a gabaki ɗayan duniya shi kaɗai ba matayi, wanda a tarihi ba ka jin annabi shi kaɗai ya cimma duniya. Kuma na annabi kaji zaka ji da ɗan uwansa wani annabin ko da mataimaki ko da waye, shi ko wannan shi kaɗai. Duk wanda ka ji annabi ne ya jawo shi, amma shi kaɗai ne tak musulmi, shi kaɗai ne tak. Duk wanda ya musulunta tun daga Nana Khadija, Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu, Sayyidina Abubakar Siddiq, Zaid bin Haritha, wanda su suka fara musulunta, za ga ai da ba musulman ba ne, shi ya jawo su. A ce wannan mutum shi kaɗai ya cimma duniya, shi kaɗai. Kiran bai bar gabas ba, bai bar yamma ba, bai bar kudu ba, bai bar arewa ba, bai bar jahili ba, bai bar mai ilimi ba, bai bar mawadaci, bai bar talaka ba, bai bar wayayye ba, bai bar ƙidahu ba. Mutum ɗaya, mutum ɗaya cikin shekara 23 kacal ya gama ko'ina, abin yana da babban mamaki. Sai muka zama kai ta mama muka wannan. To shi ne dalilin wannan kwana 3 da muke yi. Shekara ta dawo gari lafiya za mu fita, sai muka kuma yin wannan ukun. Sai fara mai 16, mu zauna 16, mai 17, mai 18, 19, daidai da ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma a fita kewaye. Na janye batun aƙidu a ciki, ni ma da aƙidata, amma ba za ka taɓa sani ba gaya maka ne ba. Na fifita bin annabi fiye da ita, na kuma fi ganin ƙadarin Rasulullahi fiye da uban ma da ya haife ni, ballantana wani. To sai ne za ga nake wanda ake baka ta wata wannan yan aƙida kaza ne. Kawai za ga mu dai ba abin da muke illa salatin annabi, sai kasidu na yaban Muhammadin Rasulullahi, sai kuma masu yin dalailul khairati. Haka dai za a kowa shagalta, ko da tafiya ake wannan kawai annabi ne ya fito da shi. Wannan na sami damuwa da yawa lokacin da muke attending ɗin wani biki na carnival a London. Za ga ana kewaye gari, shi tribes ne, sorry, ƙabilu ne, dangi daban-daban daban-daban. Za a yi ta zuwa, kowa izo da irin shigensa, wanda shigen gashin tsuntsu, wanda irin dai al'adunsa, ana kewaye.
Kowa da al'adarsa.
Kowa da al'adarsa. Ran da na fara gani, na jin na kwana da damuwa. Wannan abin ina ma a ce wani abu ake wanda Allah zai ji daɗi. To wani taro za a yi Allah ya ji daɗi? Ni a raina da shine ai wa annabi taro. Lokacin da ta kai kawo, ya za a ce ai wa annabi taro? Kamar ya ce i ai haka kawai ma saboda ka haifi ɗa kana murna duk shekara taro kake masa. Lokacin da muka karɓi certificate ɗinmu na gama makaranta, sai ga iyayenmu har gayyatar dangi ke zuwa na ya gama digiri. Ta lokacin digirin yana da tsada, har taro ake. Haka nan ga ƙasar mu wannan dai marainiyar 'yan nan Najeriya, wacce ke muke ta fatan Allah ya bata uba da zai riƙe ta. Lokacin da ta sami 'yancin kai har yanzu duk shekara murna ake, kuma kowa ina murna da wannan. Haka ga 'yan arewa jibi har murna suke sun kai shekara kaza.
Haka ga gidan rediyon Kano, haka ga FM, haka ko ina duk shekara murna ake. Mu ma murna muke duk shekara, ai shiga ta zago saboda wannan ne shekarar da muka yi aure. Zo mu fita mu je in ɗan sa miki cincin da acama. Mun hatan mun dace da mai fanke ko ƙosai in siyo miki, mun shekara lafiya. Haka ne, haka ake ta yi, za ga ana ta biki. Wannan duk bukukuwan nan da ake yi, me yasa ake yi? Ana yi ne don murna. Na matsa tunani a kai, na yi ku don ma'aiki ce to ai na ga Ubangiji ma ya janya azaba ga wani kwasurgumin kafiri saboda ya murna da aka haifi manzon Allah. Shine Abu Lahab ya janye mar azabar ranar Litinin. To shi kuma ma'aiki fa shi kuma ina azumin ranar Litinin. To yaya mission din kasadin ya bambanta? Wancan iyantawa i gaba rubuta, shi kuma wannan azumi yayi. Su ne madogara. Dama addini kunne biyu ne: umarnin Allah, sannan abin da annabi ya ce ayi ayi. To shikenan, ba zai zama da saba, zai zama da saba shari'a ba idan wani ya zo da wani abu shi ma na farin cikinsa dan an haifi annabi. Tun daga wancan asalin gashi can abin da ya faru nuna farin ciki ne, farin cikin Ubangiji ya ɗauke wannan ranar azabar Litinin ga wanda iyanta baiwa dan an haifi manzon Allah. Farin ciki manzon Allah sallama ina son azumi, yayi azumi dan an haife shi a ranar. Ni kuma ci to mun dan gaito wannan zuwan bashi dan rabin mara tuwo na mu ci tare, ni ma in munna. Ci a an kirawo wane mu zo mu hira manzon Allah, a an kirawo ni ma na zan dinki mu dinka mu biyu, a mu zo mu haɗu mana mu raha kawai, mu raha, mu creating din wani jokes mu yi dan an haifi manzon Allah. Zai zama laifi tun daga wancan ya farin ciki, wannan ya farin ciki, kai kuma kai farin ciki fa. Shi ne kira abin da ake kira da maulidi, shine ka jefa farin ciki zuwa zukatan masoya Rasulullahi. Wannan ne isa ni kuma na ga na ƙaƙaru wannan, kuma alhamdulillahi ƙaƙaran yayi fa'ida. Ba a zagin wani, ba a aibata wani, ba za ka taɓa jin an magana aƙida wani ba balle a kushe ta. A'a. Kowa ya ga abin da ya ga masa yayi, ni dai annabi na gashi da gwanina. Tun muka fara ana nan tafe tafe, tun ina rabon abinci abin ya fi ƙarfi na, ina rabon kuɗaɗe abin ya fi ƙarfi na. Haka kuma yanzu kowa ma zuwa ike. Yanzu abin da muka fi shine neman makwantai. Za ga duk hotel da yake ɓangaren nan duk sai mun kama shi wannan kwana ukun da ake ciki. Sannan mu zo kuma mu nemi gidaje wanda suke za su iya ba mu haya, mu rirriƙe saboda waɗanda suka zo su ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zo taron ba za ka ji maganar kowa ba.
Sai ta annabi.
Wallahi na rantse ma ka bibiya, ba maganar wani in ban da manzon Allah. Maganarsa kawai ake, ƙala Allahu ƙala Rasul, ƙala Allahu ƙala Rasul. Haka za mu yi wannan series ɗin na kwana 3. Muna da ranar da muka ware wa sha'irai, su kawai yaban annabi suke. Za ka ji annabi kurum ake yabo, ba ma a yabon kowa ban da Rasulullah. Ina gudun sosa wani rai. Mun haɗu ne dan mai gida to mu yi bikinsa. Sannan kuma ka zo aka wannan taron. Dalilin wannan taron sai yasa da yawa inda muke da ressa na wannan Jama'atu Ahbab kowa ɗauka yake. Mun Gombe suna yi, Bauchi suna yi, Taraba suna yi, Adamawa suna yi, Nasarawa State cikin lafiyar su ma suna yi, Lagos ma na ga su ma sun fara yin nasu. Garuruwa da dama suna, mafi yawa kuma wannan wutar tasu daga bakin garwashin wannan tafiyar suka tsokana ake yi. To kaji na cika ka da surutu, kaji abubuwan da ka tambaya na amsa maka su.
To wani jan hankali za a yi ga mutane musamman na wajen gari wanda za ka ga su suna kamar ba su san ma da ranar ba suke nunawa? Za ka ga in ka je haka wajen gari a nan ma cikin Kano, sai ka ga ranar takuta ta zo ma, sai dai in wani wanda ya shafi irin nan haka haka ya taho zai taho gida ko ana ta murna, sai ka ga suna ta mamaki.
Wataƙila ya haƙuri, guguwa ce za ta cin musu, za ta cin musu. Annabi ba nawa ba ne ni kaɗai, kuma nawa ne ni kaɗai gwargwadon ƙaunar da nake masa, amma namu ne mu duka. Kai farin ciki da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kana ni ina ga dole ne ma, saboda ba mu da wanda ya tsawo mu daga bala'i in ba shi ba, wanda ya haɗa zukatanmu in ba shi ba. Idan ba dan shi wataƙila dukkan mu babu ɗan sunna. Idan ba dan shi ba wala Allah ko haƙƙin ɗa baka sani ba, balle haƙƙin iyaye akan ɗa, balle haƙƙin maƙwabtaka, da ba mu gyara kasuwancinmu ba, balle mu'amalar mu, har fa hira da abokai annabi a koya mana.
Ba abin da bai koya mana ba. Ka ɗauka ma ba ana magana aljanna ba. Wanda ya daidaita rayuwarka ma ta yi tsaf. Wallahi ganin girmansa kake da yawa. Ba ka iya sanin da me za ka saka wannan mutum.
Mm.
To wannan izo iman wannan. Ga shi har yau mu ake yabo khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Mm.
Saboda shi ake mu ummatun wasata litakunu shuhada 'ala nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida.
Mm.
Duk wata daraja ya kare akan mu. Yau gashi duk al'umma da aka yi, sai da aka yi al'umma 69 sannan al'ummar Rasulullahi ta zo, mu ne na 70. Amma duk cikin ta ba wanda za su fara shiga aljanna sai mu. Kuma mu kaɗai ne muke da khususiyar mu shiga aljanna ba hisabi ba uquba.
Mm.
Saboda annabi abin da Allah yake faɗa, wa inna ma yuwaffawna sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Mu ne za mu shiga wannan. Mu ne kuma ɗan ƙanƙanin aikin mu yake kai mu har ga aljanna. Za mu yi zunubi ɗum, amma mun istighfar da dama sai Allah yi mana gafara. Mu ne kaɗai wanda aka yi mana tambari da ummatun muznibatun wa rabbun ghafur. Al'umma mai yawan zunubi, annabi mai yawan gafara.
Mm.
A ce wannan annabin baka farin ciki da shi ba, to Allah kina ga a duniya to da me za ka yi farin ciki kenan? Saboda babanka wanda yake mazunubi ne, mai kuskure ne, wanda kai kanka ka sani ya saba ma dan ya cutar da uwarka ma watakila kan ta mutu.
Yeah.
Ko saboda kanka wanda a kanka in kai wa kanka adalci kai dan wuta ne. Kawai ka duba kawai within 24 hours, a awa nawa kake bin Allah? A kan kanka ko akan malaminka wanda ka sani ya a gaban ka ya danne gaskiya ya faɗi ƙarya dan san ransa. To ga wanda bai taɓa sabo ba, wanda bai taɓa kuskure ba, muka yi sa'a aka ce shi ne annabin annabawa kuma macecin su, kuma mu annabinmu sannan macecin mu, shugaban manzanni kuma shugabanmu, wanda ya tare wa Allah faɗa ya hana a tara ana yi wa Allah a yi wa Allah shirka, mu kuma ya tare wasu kasu raina mu. Wannan annabin in ba kai munna da shi ba, da me za ka yi munna? Da me za ka yi farin ciki? Kin munna ka da wannan annabin, ku yi haƙuri, yayi kama da karewa annabi hasada ne.
Gaskiya ne.
To in ba hasada kai masa, me ya rage ka dan an munna da shi? Me ya rage ka? Me ya rage ka dan an munna da shi? Kuma ka san abin da i kai ba kai ba. Kwaman faɗan bal ne. Aka samu wani cikakken sukora da i wani ayi irin wani wasan da ba a yi masa ba, ƙasa mai take ba, ba girma take ba. To idan ana neman wani cikakken, ba na son sifanta wanda ma'aiki cikakken wanda ya burge Allah, ai manzon Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Duk annabawa a ci duniya duka, wannan fa iya samudawa ne, wannan iya adawa ne, wannan iya bani Isra'ila ne, in an haɗa ma da kibdawa haka fa shi kaɗai fa cimma duniya duka. Kuma ba wanda Allah ya ce ka gama aikinka sai annabi da Allah ya sauka masa da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Mm.
Ko ba annabin ba ne, wannan jarumin ya kai a ce ai munna saboda shi. To kawai munnar da ake masa shine zai dame ka, ba duk yadda ake a duniya ba ta dame ka ba, wannan kawai za ka kalla. Wato saboda annabi ake wa. Ku fahimce ni, saboda annabi ake wa kawai ta dame ka. Inda ba annabi ake wa ba, ko me za a yi kenan a yi a duniya. To haka wanda baya yi kamata iya tuna ga abin da ya kamata a yi.
To a ƙarshe menene saƙonka na ƙarshe musamman ga ɗimbin al'ummar musulman duniya da suka nuna farin ciki da ba da gudunmawa a wannan rana?
Saƙona ɗaya ne nake nanata, ni dai haɗin kai nake nema.
Mm.
Kada mu cutar da addininmu. Annabi ya bar mu da addini mai haske, bai bar ranarsa da duhu ba, bai bar darensa da duhu ba, bai bar ranarsa da duhu ba. Ya nuna mana hanya, ya wata ƙasa kadar da mu. Kada garin birin bito sai ka ba aƙidar ka ita ce ta gaskiya, ta ware mara gaskiya, kama saba shari'ar manzon Allah.
Mm.
Eh, ban ce ɗari ka hanya ka ba mai gaskiya ba ce, gaskiya ce. Amma duk mai gaskiya bai fice manzon Allah ba. Mu haɗu a ƙarƙashin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Mu je kowa ya riƙe aƙidarsa, gaskiya ce.
Mm.
Ga mu nan mu uku ne, babanmu ɗaya. Ka riƙe matarka, ya riƙe nawa, ke ma riƙe taki matar. Amma a gaban babanmu fa sai mu durƙusa, mu 'ya'ya ne.
Mm.
Amma in muka yi ta gaba fa za mu cutar da mai gidanmu.
wasallam.
Mm.
Haka matan mutum, mata na huɗu misali, kowa da 'ya'ya 20 20.
Mm.
In suka ƙi su haɗa kansu, ni ake cuta. In ku suka haɗa kansu fa shikenan. To haka ya kamata mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah da baɗariƙunmu da 'yan izalanmu da 'yan shi'anmu, mu fa gane wallahi cutar da kanmu ne ba gaba da 'yan uwanmu. Abin da ya haɗa mu shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu yi cikin sunan mu gaba ɗaya Ahlus sunna, dukkan mu Ahlus sunna ne. Dan ba wanda zai dace masiba Ahlus sunnatu rasulullahi ba ne. Dukkan mu akan gwadaban fasan manzon Allah muke. Duk abin da muke ƙauna ce ta kai mu, babu kiyayya ba. Mu ta wa juna afuwa, mu zama da juna lafiya, mu kuma ado da ƙaunar rasulullah, banda yaudara, Banda cuta, banda ha'inci, banda mugunta, banda noƙe.
Sallallahu alaihi
Ba soyayyar Annabi ba a baki take ba, a akhlaq, halaye da ɗabi'a na ake son manzon Allah. Wannan shine sako na ga 'yan uwana musulmai masoya manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.